Dangane da abin da ya shafi rahoton da aka fitar na cewa Nijar za ta haɗe tare da Dubai su yi haɗin gwiwa akan tono arzikin da ya shafi zinariya.
A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoto daga Jamhuriyar Nijar da kewayenta kuma da kuma ƙasashen Afirka. Yanzu muka samu labarin cewa wani abu gagarumi zai tunkari Nijar. Wani abin alheri da yanzu ake ta faɗa a social media, ake ta faɗa, ake je nan je nan je nan je nan, to gashi dai abin yana so ya tabbata. Inda a yanzu gwamnatin Dubai ta ce za ta zo har ƙasar Nijar ta gina refinery ɗin zinari. Tabbas wannan wani abu ne na a zo a yaba na kuma ci gaba. Inda muka gano matasa musamman a social media sun fito suna kafa wannan hoto, suna yaba wa gwamnatin Dubai da zaƙaƙurin ƙoƙari da za ta yi ta zo ta yi wannan kamfani a Nijar. Tabbas in an yi wannan kamfani, Nijar za ta zamo matakin arzikinta zai ƙara haɓaka da sauran wasu abubuwa. Sannan kuma za ta ƙara samun tattalin arzikinta zai yi sama yadda ba a zato. A inda gwamnatin Dubai ɗin ta alƙawarta wa Nijar ɗin za ta zo ta yi haɗin gwiwa da Nijar ɗin, za a yi masa kamfani a nan ƙasar Nijar ɗin, inda za ta dinga bata kaso 45 a cikin 100, ita kuma za ta riƙe sauran. Inda muka ga matasa da baya sun yi na'am da wannan batu. A inda idan aka duba a baya, abinda Nijar ɗin take samu na Turawan yamma da suke zuwa suna haƙa da sauran abubuwa, sai dai ka ji an ce kaso 15, in yayi yawa a ce kaso 20. To kaga tabbas wannan abu ne na a yaba wa gwamnatin Dubai da ta shigo za ta yi cinikayya da kuma hulɗa da gwamnatin Dubai ɗin. To mai sauraro, me za ka iya cewa ga wannan labari da muke kawo maka shi a sauƙaƙe? Me ra'ayinka akan wannan abu na ci gaba? Za addu'a za ka yi ko kuma akwai abin da za ka faɗa? Rubuta mana a comment section. Muna daku ga yanzu da nake muku magana na yanzu, wani ya yi magana ya ce sunansa Ibrahim Ammani, da yake cewa ai wannan muma in aka gina kamfanin nan matasa za su samu aiki. Ibrahim, mun gode da saƙonka kuma mun faɗi saƙonka. So ku share ɗin wannan bidiyon, AMD TV ce take kawo muku wannan.